Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je mai shari'a Joyce Abdulmalik na babban kotun tarayya da ke Abuja ta umarci babban bankin Najeriya CBN da ya dakata da baiwa jihar Rivers kasonta daga asusun gwamnatin tarayya na wata-wata. Jihar Kano har yanzu tsuguni bata ƙare ba duk da kammala zaɓen ƙananan hukumomi tare da rantsar da sabbin shugabanni saboda rikicin shari'a. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Mai shari'a Joyce Abdul Malik na babban kotun tarayya da ke Abuja ya umarci babban bankin Najeriya CBN da ya dakata da baiwa jihar Rivers kasonta daga asusun gwamnatin tarayya na wata-wata. Mai shari'a Abdul Malik ya ce kuɗaɗen kason da gwamnan Rivers Siminalayi Fubara yake karɓa daga gwamnatin tarayya tun daga watan Janairu zuwa yanzu ya saba doka, kuma dole ne a dakatar, kamar yadda tashar Channels ta rawaito. Alƙalin ya ce gabatar da kasafin kuɗi da gwamnan Fubara ya yi a gaban 'yan majalisar jihar guda huɗu kacal ya saba da kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 na 1999. Wannan ya sa alƙalin ya buƙaci babban bankin Najeriya da akanta janar na ƙasa da bankin Zenith da bankin Access da su tabbatar Fubara bai ci gaba da amfani da kason jihar na wata-wata ba. A jihar Kano har yanzu tsuguni bata ƙare ba duk da an kammala zaɓen ƙananan hukumomi tare da rantsar da sabbin shugabanni saboda rikicin shari'a. Hukumar zaɓen Kano ta ce jam'iyyar NNPP ce ta lashe dukkanin ƙananan hukumomi 44 da kansiloli 484, to sai dai har yanzu ba a rantsar da shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso ba. Ɗaya daga cikin 'yan takarar kujeran ne ya garzaya babban kotun jihar saboda sauya sunansa da wani abin da ya sa kotu ta yi hukunci da ake ganin shine ya hana rantsar da sabon shugaban. Ana gobe zaɓen ƙananan hukumomi a Kano, wato ranar 25 ga watan Oktoba ne wata babban kotun jiha ta yanke hukunci bayan Ali Dan Maliki na jam'iyyar NNPP ya kai karan jam'iyyar da kuma hukumar zaɓen jihar gaban babban kotun jihar saboda sauya sunansa da Abdullahi Gali Shitu a matsayin wadda zai yi takara. Kuma bayan kotu ta saurari kowane ɓangare ne sai ta yi hukunci da ya warware duk wani sauyi tare da tabbatar da shi Ali Musa Ɗanladi a matsayin ɗan takara. Kuma a haka aka shiga zaɓen ana ja'in ja tsakanin mutanen biyu, sannan bayan an sanar da sakamako aka rantsar da shugabannin ba tare da rantsar da na Kumbotso ba. Tuni da yi ɓangaren Abdullahi Gali, wadda shine jam'iyyar NNPP ta ce ta sayar, suka ɗauka kara game da hukuncin babban kotun tarayya. A ranar 31 ga watan da muke ciki ne ɓangaren ake kara za su koma kotu don saurari rokonsu na jingine hukuncin. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.